نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu lasariya ta Laraba, daidai da 8 ga watan Ramadana, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1447, daidai da 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 393 a cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke cikin Suratul Baqara. A jiya mun karkare fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, wallahu azizun Hakim. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana wani faifai da yake mana bayani akan ƙudurin shi da ikon shi da iyawansa da ƙwarewan shi wajen kashewa da kuma rayawa, a inda za a maimaita ko za a karanta waɗannan ayoyi sai mu fassara su gwargwadon abin da ya sauwaka insha Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala yake cewa: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ubangiji ta'ala yake cewa: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, baka ga waɗannan waɗanda suka fita daga gidajensu ba, wa hum ulufun, suna dubunnai, hadaral mauti, domin gujewa mutuwa. Faƙala lahumullahu mutu thumma ahyahum, sai Allah maɗaukin sarki ya ce musu ku mutu, ya kashe su, thumma ahyahum, sa'an nan kuma ya raya su. Inna Allah ladhu fadlin 'ala nasi, lallai Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutanen ba sa godiya. Wa qatilu fi sabilillah, ku yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai dukkanin ji ne kuma masani mai ilimi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne wannan wanda zai ba wa Allah rance, rance kyakkyawa, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Sai Allah maɗaukin sarki ya ruɓanya mishi riɓi mai ɗimbin yawa. Wallahu ya ƙabiru, Ubangiji ta'ala shine wanda yake takura arziki, wa yabsutu, kuma shi ke shimfiɗawa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ne za ku koma. Faɗin Allah maɗaukin sarki, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim. Wannan ayar na daga cikin ayoyi cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ke tabbatar mana da ikon shi da ƙudurar shi da iyawan shi akan cewa shi ne wanda ya halitta, kuma shi ne wanda zai kashe halittan, kuma shi ne yake da iko wajen rayawa. Wanda raya waɗannan halittun fa ba a duniya kaɗai ba, afwan, ba a lahira ba, ba sai mutum ya mutu Allah zai tashe shi a cikin kabari ba. Domin daga cikin iko na Allah Maɗaukakin sarki da iyawan shi da ƙwarewan shi, Ubangiji ta'ala sai da ya ambata mana wajaje kusan biyar a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baqara, a inda ya kashe sannan ya raya tun a duniya. Idan ka duba cikin Suratul Baqara, yanzu adaran ma za mu koma kan shi, waɗannan ayoyin guda biyar gaba ɗaya muke so ya karanto mana. Na farko, Ubangiji ta'ala yake cewa wa idh qala ko wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Nan ya amfani da shi.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To yanzu kun ga a nan Allah maɗaukin sarki cewa thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. To sannan kuma sai aya ta biyu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am. To wannan ita ce ayar da muke kanta na tafsiri. Mu je aya ta uku.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟
A ka ɗebo da wannan. Kawai ka je kan ayan. Ka je kan ayan. Aukan ladhi marra.
قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Na'am. Na'am.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء
Kawo mana guda uku, saura guda biyu.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Na'am.
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Na'am.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم يأتينك سعيا.
Thumma da'uhunna.
ثم دعهن يأتينك سعيا.
Na'am.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Kun aka wani wajaje guda nawa? Guda huɗu. To saura na biyar. Saura waje na biyar. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Yanzu duka tsallake ka je gaban ayan. Faqul nadribuhu.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wato kun ga wajaje ɗaiɗai har guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cikin suratul Baqara cewa ya raya matattu tun a duniya. Waje na farko, Ubangiji Ta'ala yake mana bayani akan Bani Isra'ila a inda yake cewa sun challenging Annabi Musa ne cewa ba za su taɓa imani da shi ba hatta nara Allah jahratan, cewa har sai sun ga Allah maɗaukin sarki ƙeri da muzu. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya kashe su. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Sai Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kun ga Allah maɗaukin sarki a nan ya kashe su, sa'an nan sai ya raya su tun a duniya. Sannan ku duba wannan kissan ta Al-Baqara da Allah Maɗaukakin sarki ya raya mataccen da Bani Isra'ila suka kashe. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Sun kashe rai ne, sai ya kasance sai suka ɗauki wannan gawan sai su je su ajiye a ƙofar gidan wani. Asali waɗanda suka yi kisan suna so su ɓoye kawunansu, don haka sai su ajiye ƙofar gidan wani. Wani in ya gani sai ya ɗauki gawan sai ya je ajiye ƙofar gidan wani. Aka zo sai suka ce to Annabi Musa a kai mishi fatawa. Sai ya kasance Allah maɗaukin sarki ya umurce su da su yanka sa. Suka zo fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sai Allah maɗaukin sarki fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Da suka daki wannan gawan ko mamacin da wani ɓangare na wannan san, sai Allah maɗaukin sarki ya dawo mushi da ran shi. Allah ce kadhalika yuhillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Sai kuma nafsul aya da muke kan fassara ta, da Ubangiji ta'ala ke cewa alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Mutane ne dubunnai yadda za mu zo mu ji. Wasu masu tafsirin suka ce 4,000 ne, wasu masu tafsirin suka ce 8,000 ne, wasu masu tafsirin suka ce fiye da haka. Za mu zo mu ji wacce ce magana mafi inganci. Sa'an nan kuma Allah maɗaukin sarki ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ko kuma kaman misalin mutumin da ya je wuce wata alƙarya ce, a lokacin alƙaryan ta riga ta mutu gaba ɗaya, sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Sai ya kasance ya mamaki har ya jefa challenge, ta yaya Allah zai raya wannan alƙaryar bayan ta riga ta mutu, kowa ya daddage, abu sun ƙare, ta yaya Allah zai raya ta? Sai Allah yake ce mishi fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi tsawon shekaru 100.
Thumma ba'athahu, sa'an nan daga baya sai Allah ya ne tashi shi bayan mutuwa. Kun ji wannan kissa. Sai kuma kissa ta biyar da Allah maɗaukin sarki wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka nusar da ni ya kake raya matacce. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ka ɗauko tsuntsaye guda huɗu. Fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'unna ya'tinaka sa'a. Kowanne ka yanka shi ka daddatsa ka cakuɗa naman su. Idan ka yi sai ka ɗauki nama kaza sai ka ɗaura kan tsororon dutse kaza, wannan ma ka ɗaura kan tsororon dutse, wancan ma ka ɗaura kan dutse, wancan ma ka ɗaura kan dutse, sai ka ja da baya, sai ka kira kowane tsuntsu da sunan shi. Ya'tinaka sa'aya, haka namomin za su haɗu su zo maka suna gaggawa. Wa'lam anna Allaha azizun Hakim. To kun ga a waɗannan ayoyi guda biyar Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da cewa yana da iko akan raya matacce kamar yadda yake da iko wajen ƙirƙiran shi ba tare da ganin misalin halittar shi kan kowa ba ko wajen kowa ba. To shine Ubangiji ta'ala ke cewa alam tara. Kalmar alam tara malamai suke cewa ru'yatul qalbi, ma'ana gani ne na zuciya, bi ma'ana alam ta'lam. Muna fahimta? Alam tara, alam ta'lam, shin baka da labarin baka ga ilal ladina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗanda suka fita daga gidajensu ba? Wanda daga cikin malamai kamar Abu Abdurrahman As-Sulami, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, idan ya zo karanta alam tara yakan karanta alamtar a alamtar, afwan, yakan ce alamtar domin asalin kalman tar'a ne. To don haka saboda kalman ta yi daɗin faɗi sai shi ya hazafin wannan alhamzan, sai ya ɗaura ma ra'un ɗin nan jazma, sai ya ɗaure ta. Don haka sai ce alamtar ilal ladhina kharaju min diyarihim. Wasu daga cikin makaranta sai suka yi hazafin alhamzan, sai suka ɗaura ma wannan ra'un ɗin fatha, sai zama alamtara ilal ladhina kharaju min diyarihim. To alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, wa hum ulufun. Kalmar uluf jam'ul kathir ne na alf, jam'ul qalil din shine alaf, wanda abun da yake duna al'ashara tun daga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to ana kiran shi alaf. Amma idan ya sama tun daga 10 zuwa sama ana kiran shi ne uluf. To dan haka Ubangiji ta'ala yake cewa alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Dan haka su dubunnai ne. Wasu malamai kuma suke cewa kalmar uluf asalinta daga ulfu ne, ma'ana kansu a haɗe. Alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun muktalifuna, ma'ana suna tare ba tare da sun saba wa junansu ba. Kamar yadda za mu zo mu ji fassaran wasu malamai da suka tafi akan cewa asali wasu ne daga cikin wata alƙarya wadda za mu zo mu ji in mun zo karantawa. Ana nan kawai sai at-ta'un ya auku a garin. Muna fahimta? At-ta'un, annoba. To da ya kasance annoba ta sauka a garin nasu ko a ƙasar nasu, sai suka kasu gida biyu. Wasu 'yan kaɗan sai suka zauna a garin, mafi yawa sai suka fita. Da suka fita annobar sai ta zo sai ta karkashe waɗannan waɗanda suka tsaya a garin nasu. Muna fahimta? Su kuma bayan da annoban ta tafi sai suka dawo. To da annoban ta sake zuwa sai aka sake rabuwa, wasu suka zauna wasu suka fita. Waɗanda suka zauna sai ya kasance sun mutu, waɗanda suka fita kuma me sai suka dawo. To don haka karo na uku da annoban ta dawo, ɗungurungun gaba ɗaya garin nasu ko ƙasar sai suka ce to ba za su zauna ba, sai suka fita daga ƙasar nasu. Gudun annoba, don kada annoban ta sauka a tunaninsu annoban ita take kisa. Faƙala lahumullahu mutu. Bayan sun riga sun fita daga ƙasar nasu sai Allah ya ce to gaba ɗayan ku ku mutu. Muna fahimta? Su san cewa ba cutan ke kisa ba, Allah maɗaukin sarki shine wanda yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake tufatarwa, shi yake azurtawa, shi yake warkarwa, shi yake saukar da cuta. Allah maɗaukin sarki shine mai yi kuma mai cikakken iko.
To da haka alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, wanda fassara mafi kyau uluf adadi ne, ma'ana dubunnai ne. Hadaral mauti, sun kasance suna tsoron mutuwa, suna gujewa mutuwa. Faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce ku mutu. Thumma ahyahum, sa'an nan littarahi, daga baya sai Allah madaukin sarki ya raya su. Inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah madaukakin sarki yana da cikakken falala da falala ga dukkanin mutane, sai dai mutane mafi yawan su ba sa gode wa Allah madaukakin sarki akan falalar da ya musu. To a nan malam yake cewa rawa Waki'un ibn al-Jarrah an Ibn Abbas qala, cewa Waki'u ibn al-Jarrah ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa qala kanu arba'atal alaf, cewa su waɗannan mutanen 4,000 ne. Muna fahimta, su 4,000 ne. Kharaju firaran min at-ta'un, wanda sun gudu daga annoba ne wacce ta sauka a garinsu. Qalu, sai suke cewa na'ti ardan laysa biha mautun, suka ce mu dai gaskiya za mu je wata ƙasa daban wanda ba a mutuwa. Muna fahimta, ƙasar da za mu je ƙasar da ba mutuwa, domin mu a ƙasarmu yanzu akwai mutuwa saboda annoba ta sauka. Amma na'ti ardan laysa biha mautun, cewa tunda babu mutuwa to za mu gudu daga ƙasarmu mu koma wancan ƙasar. Hatta idza kanu bi mawdi'i kaza wa kaza qala lahum mutu, har sai da suka tafi suka ita wata alƙarya. Muna fahimta, wanda sunan alƙaryar da malaman tafsiri suka ambata sunanta Dawardan, wanda Dawardan wata alƙarya ce wacce take gabashi ko a ce yammaci na Wasit. To don haka har sai da ya kasance sun kusa da wannan alƙaryar, faƙala lahumullahu mutu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce musu ku mutu. Thumma ahyahum, sai Allah maɗaukin sarki sai ya raya su. Famatu famarra alaihim nabiyyun min al-anbiya, da suka mutu wani annabi cikin annabawan Allah sai ya kasance ya zo ya wuce. Fada'a rabbahu an yuhiyahum, sai wannan annabin ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah ya raya su. Fadhalika qawluhu azza wa jalla alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. To yanzu kun ji dalilin da yasa, kun ji tarihin waɗannan mutanen. Muna fahimta? To a nan ba zan wuce ba, zan so in karanto mana wata magana ta Imamul Qurtubi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Maganan tana da matuƙar mahimmanci da alaƙa da wannan fassaran da kuma hatta dalilin da ya sa ko wannan tarihin alƙaryar. Bayan da malamai suka dinga kawowa har ya kawo maganan sahabi Abdullahi ɗan Abbas, wanda shi Imamul Qurtubi ya ce ita ce maganan da tafi inganci. Ko da inganci ana nufin magana zance mafi inganci da aka raba zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. Yake cewa qala Ibnu Atiya, Ibnu Atiya yake cewa kun ga dukkanin wannan kissoshin da malamai suka kawo, suke cewa wannan Shamun shine kaza, wannan kissan ya faru ne a alƙarya kaza, wannan ya faru ne a kaza, wannan ya faru ne a ƙasa. Yake cewa kulluhu layyinul asanid, ya ce dukkaninsu isnadojinsu na da rauni. Wa innamal lazim min al-aya, abin da kadai ya kamata ka sa a zuciyanka yake lazimtan wannan ayar, anna Allah ta'ala akhbara nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, cewa Allah maɗaukin sarki ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikhbaran fi ibarati tanbihi, ya ba shi labari ne domin ya faɗakar, wa tawqifi an qaumin min al-bashari, akan cewa al'umma su wa'azantu akan wasu al'ummomi waɗanda suka shuɗe, kharaju min diyarihim firaran min al-maut, Waɗanda suka fita daga gidajensu, daga alƙaryarsu gaba ɗaya, firaran min al-maut, don su gudun ma mutuwa. Fa'amatahumullahu ta'ala thumma ahyahu, sai Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya sai ya kashe su, sa'an nan sai ya raya su. Liyarau ko liyariyahum wa kullum, yake cewa liyarauhum wa kullu man khalafa min ba'dihim anna al-aymata innama hiya biyadillahi ta'ala la biyadi ghairi. Dalilin da yasa Allah maɗaukin sarki ya wannan, saboda ya karantar da su, ya nusar da su, kuma ya nusar da dukkanin al'umman da za su zo daga baya, annal imatata, kun ga kashewa, innama hiya biyadillahi ta'ala, kadai kashewa da rayawa a hannun Allah maɗaukin sarki kadai yake, la biyadi ghairihi, ba a hannun kowa ba. Malam ke cewa fala ma'ana li khawfi khaifin wala liqtirari muhtar ja'alahu Allah ko ja'ala Allah hadhihi al-aya muqaddimatun bayna yaday المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم بالجهاد، وهذا قول الطبري وهو ظاهر رصف الآية. Yake cewa Allah maɗaukin sarki sai yake wa'azar da su cewa tsoron mai tsoro ba zai kashe shi ba, haka zalika ruɗin mai ruɗu da cewa yana da kariya, yana da security, yana da kaza, ba shi zai hana shi mutuwa ba. To wannan ayar Allah maɗaukin sarki ya sa ta zama shimfiɗa ne, muna fahimta, akan wata aya wadda za ta biyo bayanta, wanda ayar nan ta biyo bayanta shine wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Domin kada mutane su ruɗu da cewa wai idan mutum ya je jihadi ne yake mutuwa, ko idan mutum ya je yaƙi ne yake mutuwa. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. Wasu ne suka zauna a gida, wai sai suke cewa ƴan uwansu da suka fita fagen fama suka yi yaƙi aka kashe suka zama shahidai, sai su ce law ata'una ma qutilu, ai da sun mana biyayya, sun ji shawarar da muka ba su cewa wannan tafarkin ba hanyar shiga ba ne ba, da'awa ba hanyar shiga ba ne, ba hanyar su ba ne, da sun ji maganar mu ma qutilu, da ba a kashe su ba. Sai Allah ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. In dai har da gaske kuke a wannan da'awar da kuke cewa yaƙi shi ke kisa, ko jihadi shi ke kisa, ko da'awa ko wa'azi shi ke kisa, to ku tunkuɗe makawunan ku mutuwa idan da gaske kuke mana. Yanzu a cikin tafsirin nan za mu zo mu jefa Saifullahi Maslul, shine Khalidu dan Walid, Allah ya ƙara mishi yarda. Ya kasance lokacin da ya zo mutuwa yake cewa kai can shi yana takaici ta yaya zai mutu akan gadon matan shi. Ya ce babu wani gaba a jikin shi ko wani waje a jikin shi face akwai suka, ko akwai harbi, ko akwai yanka, ko akwai sara. Ya ce sai gashi Khalid dan Walid bai mutu a fagen yaƙi ba, bai mutu a matsayin shahidi a ma'araka ba, sai gashi zai mutu akan gadon matan shi. Ashe da a ce fita yaƙi na kisa, to da ya kashe Khalid dan Walid. A ce da cuta na kisa, da marasa lafiya sun mutu tuntuni. Ashe da lafiya shi ke ba da kariya da rashin mutuwa, to da a ce mutane sahihai ba su taɓa mutuwa ba a duniya har yanzu. To abin da nake mahallu shahid shine shimfiɗa ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan cewa tabbas ku sani za ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma biyayyan Allah Maɗaukakin sarki ba shi ke kisa ba. To abin da nake so in karanta mana akan tarihin waɗannan al'ummomin waɗanda suka shuɗe, wanda muka ji atharai daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas da kuma fassarori na wasu malamai. To malam yake so ya shigo wannan da wata ka'ida a nan. Muna fahimta? Kun ga Allah maɗaukin san cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. To malamai sai suke ba da tarihi wannan alƙarya cewa alƙarya ce kaza, mutane ne kaza, su dubu kaza ne, su dubu kaza ne. To sai malam yake cewa wal khabaru min al isra'iliyat. Waɗannan labaran da khabaran da muka karanta tattare da tarihin waɗannan al'ummomin min al isra'iliyat na daga cikin allati la tusaddaqu wa la tukadhabu. Ƙa'idan Isra'iliya in dai har ya kasance Bai tabbata a cikin musulunci ba, tarihi ne ko labarin al'ummomin da suka shuɗe ne ko daga Isra'iliyat, to la tusaddaqu, irin waɗannan ba a gasgatawa kai tsaye, wala tukazzab, kuma ba a ƙaryatawa. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Muna fahimta? Na cikin Isra'iliyat allati la tusaddaqu wa la tukazzabu. Yace ka karanta ta'liqin da Malam Ibnu Atiya ya a cikin Al-Muharrar Wajiz, tafsirin Al-Qur'ani shi. Allah madaukin sarki ya samu dace. To kun ji abin da malam yake cewa. To a cikin al'umman manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, shin ko an taɓa samun tarihi akan cewa Allah ya raya wani wanda ya mutu a cikin al'umman manzon Allah? Muna fahimta? Shin akwai wannan? Eh, malamai sun kawo a cikin littattafansu. To amma ingancin, ku saurara ku ji in karanta tukunna, domin akwai da yawa waɗanda suke kafa hujja da wannan atharin ko wannan hadisin. Kissa ce ta almar'atul ajuz. Muna fahimta? Wata mata ce dattijuwa, kuma ga ta makauniya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran ɗanta. Muna fahimta? To a cikin hadithin sai ake cewa Allah maɗaukin sarki sai ya dawo mata da ran ɗanta ba da wafati, bayan ya mutu, kuma bayan rasuwan shi har Allah ya dawo mishi da ran shi, kuma ya je ci abinci tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithin Anas dan Malik yake cewa dakhalna ala rajulin min al-ansar wa huwa da'ifun, falam nabrah hatta qudiya, fabasatna alayhi thawban wa ummun lahu ajuzun kabira inda ra'sihi. Cewa mun shiga wajen wani yaro wanda ya samu rauni a jikin shi saboda tsabaragen rashin lafiya. Falam nabrah hatta qudiya, ba mu jima da shiga wajen shi ba, kawai sai ya rasu. Fa basatna alaihi thawban, sai muka rufe shi da tufafi. Wa ummun lahu ajuzun kabira, mahaifiyar shi wata dattijuwa ce tsohuwa, inda ra'sihi, tana wajen kanshi. Fa qulna laha ihtasibi musibataki ala Allah azza wa jalla. Sai muka ce mata ki nemi lada a wajen Allah na masifar da ta shafe ki. Qalat wa mata ibni? Sai ta ce ɗana ya mutu ne. Fa qulna na'am, sai muka ce eh. Qalat haqqan taquluna? Ta ce gaskiya kuka faɗi cewa ɗan nan nawa ya mutu? Ƙulna na'am, sai muka ce. Qala fa maddat yadayha fa qalat, cewa sai ta ɗaga hannayenta sama sai take cewa Allahumma innaka ta'lamu anni aslamtu laka wa hajartu ila rasulika raja'a an yastaghithani inda kulli shiddatin wa raha. Cewa ya Allah, ka san cewa na musulunta kuma ne hijira zuwa ga annabinka sallallahu alaihi wasallama, ina fatan ya riƙa min agaji a wajen kowace masifa da ta shafe ni. Fala tahmil alayya hadhihi almusibata al-yawm, ya Allah kakka daura min wannan musibar da ba zan iya ɗauka ba yau. Fakashafa thawba an wajhihi, sai ɗan nan nata sai ya farka, Allah ya maida mishi da ran shi, sai ya buɗe wannan tufafin daga fuskan shi. Thumma ma barihna hatta ta'imna ma'ahu. Anas dan Malik yake cewa wai, muna fahimta ko, aka ce wai Anas dan Malik ya ce ba mu bar wajen ba har sai da muka ci abinci tare da shi. Wannan kisan Ibnu Abi Duniya ya fitar da ita a cikin littafin da ya rubuta ce Man Asha Ba'dal Mauti, tarihin wanda ya taɓa rayuwa bayan ya mutu.
Tarihin wanda ya rayu bayan ya mutu. Sannan kuma yana cikin Mujabud Da'wa na Ibnu Abi Duniya. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Addu'a. Ibnu Adi ya fitar da shi a cikin Al-Kamil. Yana cikin kuma Dala'ilun Nubuwa na Imam Al-Baihaqi. A cikin isnadi na wannan asarin ko hadisin akwai Salih Al-Murri, wanda ake kiran shi Salih ibn Bashir, wanda malamai suke cewa da'ifun yatafarradu bil munkarat, wanda wannan maganan yana cikin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal, wanda Imamul Baihaqi a cikin Dala'il Nubuwa yake cewa Salih ibn Bashir yatafarradu bi manakir inda ko an Thabit wa ghairi, wanda har wa yau Imamul Baihaqi ya ruwaito hadithin wanda yake marfu'i, amma duk da haka a cikin isnadin akwai ruwat waɗanda ba su ba nagartattu ba ne, suna da rauni, don haka hadithin bai inganta ba. Waɗannan ayoyi guda biyar cikin Suratul Baqara da Allah Maɗaukakin Sarki ya buga mana misali akan cewa eh, tabbas ya raya waɗanda suka mutu tabbas mutuwa a lokacin al'umman baya, ya ishe mu wa'azi, ya ishe mu ibra, ya ishe mu fatako akan cewa Allah maɗaukin sarki yana da cikakken iko akan rayawa da kashewa. Ayoyi guda biyar kamar yadda muka karanta. To shine malam yake cewa wa kana fi ihya'ihim ibratun wa dalilun qati' ala wuqu'i al-ma'ad al-jismani yawm al-qiyamah. Waɗannan al'ummomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya raya su, ya ce dalili ne da ibra da wa'azantarwa kai tsaye akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai raya matattu ran tashin alƙiyama. Kai, ba ma wai raya matattu ba, a gangan jikin ɗan adam sai ya dawo. Jikin ɗan adam sai ya dawo. Shi yasa Ubangiji Ta'ala yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al insanu an lan najma'a 'idama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ubangiji Ta'ala ke cewa wallahi muna da iko, ba ma wai mu dawo da jikin shi ba, a'a, gaban shi gaba ɗaya sai mun dawo mai da su. Gaban shi gaba ɗaya sai mun dawo mai da su. Shi yasa ku duba ku ga a cikin al'umma akwai waɗanda suka kafirce wa Allah Maɗaukakin Sarki, suke cewa Allah ba zai tashi kiyama ba, ko an tashi kiyama mutane ba za su dawo ba. Muna fahimta? Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu. Ku duba, kafirai ne suke riya cewa tabbas Allah ba zai tayar da su ba. Sai Allah ce qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Yace ka ce musu qul bala, na rantse da ubangijin da ya busa numfashi, latub'athunna, wallahi tabbas. Ku duba lamun ɗin nan, lamun ƙasar ne, sannan ga nunun taukidi. Allah ce latub'athunna thumma latunabba'unna, sannan ba ma wai a tashe ku ba, sai an ba ku labarin abin da kuka kasance kun aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. To idan kuka duba wannan al'amarin, shin halittar sammai da ƙasai sun fi fa nauyi akan halittar na Adam? Shi na cewa la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Ku duba yadda Allah maɗaukin sarki ya tsayar da sama ba tare da dirka ba, ba tare da fila ba. Yanzu kai ka isa kai gidan sama ba tare da fila ba? Kai ka isa ka tsaye da shi ba tare da filoli ba? Wani inji na yi ta soka da filoli ya rattaba maka su, sai ka ji kamar ana tsigar naman jikinka. Muna fahimta? Amma Allah maɗaukin sarki ya tsayar da sama bi ghairi amadin tarawunaha, ba tare da wata fila wadda kuke gani ba. Sannan ku duba ƙasa yadda Allah maɗaukin sarki ya tsayar da ita. Halittar ɗan adam tun daga ɗigon maniyi ya koma gudan jini, ya koma me?
Tun daga ɗigon manni ya koma gudan jini, ya koma tsoka, aka tufatar da tsokan, aka fidda halittun shi, aka yi kaza. Allah maɗaukin sarki ya fitar da shi, ya halicce shi. To a halittar da Allah maɗaukin sarki bai gani a wajen kowa ya kwaikwaya ba, to shine za ku ce kuma bayan Allah ya halicce shi, ya raya shi, ya tarbiyyance shi shekaru aru aru, sannan ya kashe shi, sai ku ce kuma Allah ba zai iya tayar da shi ba. Yanzu ba ku gani yadda Allah yake sauya halittar mutane a duniya? Hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa amma yakhsha alladhi yarfa qablahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar. Wanda ke ɗago kan shi kafin limamin shi a wajen ruku'u baya tsoron cewa Allah maɗaukin sarki ya canza halittar shi ya koma kan jaki. Daga cikin magabata fa, kamar yadda nan kurkusa yana cin Zubdatul Afham bi Fawaid Umdatul Ahkam, Sheikh Mashhur ya kawo shi, Ali Salman ya kaito daga Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi karan kanshi ya ce ɗaya daga cikin kaza, ya kawo isnadin yadda abin yake. Ɗaya daga cikin magabata ne fa, malami, muna fahimta, ya zo yana sallah sai ya karanta wannan hadisin, sai ya ce to bari ya gwada ya gani. Dan Allah in an zo sallar magriba ba daga gwada. Amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar. Wanda ke ɗago kan shi kafin limami baya tsoro Allah ya juya halittar shi ya koma kan jaki. Ya ce kawai sai ya ɗago kafin limami, sai Allah maɗaukin sarki ya canza halittar shi ya koma ga jiki jiki na ɗan adam, ga kai kan me, kan jaki. Don haka sai ya koma ya ci gaba da karantarwa, amma yana saukar da me, hijabi, shamaki tsakanin shi da ɗaliban. Ana nan ana nan sai wani ɗalibi ya lazimce shi, lazimta sosai, da ya ga cewa ya hankaltu kuma ya natsu da hankalin shi da amanan shi da tarbiyyar shi, sai ce to yau ɗin nan zan nuna maka ko ni wane ne. Sai ya buɗe wannan labulen, yake cewa sai gashi da kan jaki dame da jikin mutum. Ya ce wannan hadisin na karanta shi ne nake so in gwada in ga da gaske ne. To wa zai gwada bayan magriba ko ana sallan magriba ya gani ko da gaske ne? Ba wanda zai gwada.
Ai an gwada mana mun ji labari.
An gwada ko? To don haka Allah maɗaukin sarki yana da iko akan komai. Yanzu kai karan kanka yadda Allah maɗaukin sarki ya ajiye wata aya tattare da halittanka, wallahi ya ishe ka wa'azi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan adam ne fa, ku duba dan adam. Kowane fanni na jikinka ba a samun likita ƙwara ɗaya wanda ya ƙware a kowane fanni a ɗan adam. In likita ne za a ce maka wannan likitan ya specialize ne akan kunni, duniya ce mai zaman kanta kunni. Za a ce maka wannan likitan ya specialize akan mai ido, ido duniya ne na kansa. Wannan likitan ya specialize akan baki ko akan hanci, duniya na masu zaman kansu. Ballantana a ce maka ha abin da ya shafi makoshi, akwai likitan da ya specialize akan ciki, duk abin da ya shafi ciki wannan likitan ya kware akan abin da ya shafi hanta ne, akan abin da ya shafi mai hanji, akan abin da ya shafi zuciya, akan abin da ya shafi koda, akan abin da ya shafi kaza. Wannan fanni ne nasu na kansu. Akwai wanda shi kuma ya specializing ne akan kashi, akwai wanda ya specializing akan abubuwa daban-daban, kai hatta fata wannan akwai likitan da ya specializing akan ta. Kuma har yau fa al'amura ne waɗanda sai abin da Allah maɗaukin sarki ya so a kai. Idan Allah maɗaukin sarki ya ce ba za ka gani da idanka ba, wallahi tallahi duk yadda aka kai aka kawo aka ƙoƙarta, wallahi ba za ka gani da shi ba. Kuma sai ga idan dara-dara, sai ka ga mutum ga baki amma ba zai iya magana ba, Sai ka ga mutum da ƙafafuwa amma ba zai iya tafiya ba. Shi yasa ku duba ku ga ƙafafa ba ita ce ke tafiya ba, Allah maɗaukin sarki ke ba ta ikon ta tafiya. Hannu ba shi ke damƙa ba, Allah ke ba shi iko ya yi. Ido ba shi ke gani ba, ƙudura ne da iko na Allah maɗaukin sarki. Shi yasa ku duba, idan ka ce ƙafa ke tafiya, sai mu ce nuna min ƙafan maciji. Amma maciji bai fi ka gudu ba. Shi yasa Allah ke cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba, sai ce yakhluqu Allahu ma yasha'u. Shi yasa dan adam Allah maɗaukin sarki zai kashe ka ko bacci. Wannan ku duba, ibra ce, aya ce mai ta gaske ba, aya ce ta gaske. Bacci da kuke gani, za ka kwanta bacci kuma Allah maɗaukin sarki ya tashe ka. Wanda kun ga bacci mutuwa ne fa, ƙanin wannan babban mutuwan ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Dan haka wallahi al-azim ya da mu ji tsoron Allah. Kun ga Allah ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana. Duk mutumin da kai je yana inkarin kiyama ko yana inkarin cewa ba za a tashe shi ba mutuwa ba ko, bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Muna fahimta, yana so kawai fajirci ne. To don haka shi yasa Allah madaukin sarki ya buga mana misali, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti fa qala lahum Allah mutu. Sai Allah madaukin sarki ya ce ku mutu, thumma ahyahu. Yanzu a ɗayan ayan nan da Allah maɗaukin sarki ya buga mana misali da wannan mutumin da ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Cewa ya fata ya Allah zai rayu wannan al'umma bayan ta riga ta mutu. Fa matahu Allahu mi'ata amin. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mutu mi'ata am, shekaru 100. Yanzu duk a nan ba wanda shekara 100. Da Allah maɗaukin sarki ya rayu shi thumma ba'atha, sai Allah ya ce tashi. Qala kam labith, sai aka tambaye shi adadin zama nawa kai tsawon lokacin da ka tsaya a mace. Sai qala labistu yawman aw ba'd yawm.
Allahu Akbar.
Yace ai shi mutuwan da ya bai wuci yawman, yini guda, au ba'd, ko ɓangaren yini guda, bai ma kwana biyu ba. Sai Allah ce qala bal labithta mi'ata ami fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Yace duba abincinka, duba abin shanka. Allah madaukin sarki sai ya kame lokaci, gudun lokaci akan abincin da abin shan, ba abin da suka yi.
Allahu Akbar.
Wanda yau ɗin nan don girman Allah zo ka yanka kaza ka ajiye ta a cikin firij ka kulle, baka kunna sanyi ba, ka tashi zuwa safiya za ta yi. Amma Allah Maɗaukakin sarki shekara 100 sai Allah ya kame tafiyar lokaci akan abincin, ya kame tafiyar lokaci abincin. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnasi. Allah ya ce duba jakinka, za mu sanya, za mu buga ka misali akan mutane. Ce wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. A gaban shi, ganin idan shi, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ƙasusuwan ƙoƙon kai, ya haɗa ƙasusuwan gadon baya, ya haɗa ƙasusuwan hannu, ya haɗa na ƙafa, sai skeleton ya tashi ƙwarangwal na jaki. Thumma naksuha lahma, sai Allah ya bi yana tufatar da wannan ƙwarangwal ɗin jakin. Tun daga kai aka tufatar da wannan da tsoka aka yi kaza, sannan aka kawo kuma fata aka tufatar da shi, sai Allah ya tayar da shi.
Allahu Akbar.
Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Da al'amarin ya bayyana sai ce wallahi ina yanzu na san cewa Allah yana da iko akan komai. Shi yasa za mu zo mu ji yanzu ku duba wa hum ulufun hadar al-maut. Waɗannan fa guduwa suka yi saboda me? Saboda annoba. Ashe ba annoba ba ne ke kisa. Duk yadda ka zama kana da cuta, wallahi in Allah maɗaukin sarki ya ce ba za ka mutu ba, za ka mutu ba. Muna fahimta? Kuma inda kake tsammanin mutuwan zai kasance ba a nan ba ne ba. Saboda su tunaninsu yanzu fa gaba ɗaya, muna fahimta, in suka zauna a wancan garin ne za su mutu. Don haka suna fitowa sai Allah maɗaukin sarki kai idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Allah kenan, a gaishe ka Allah. Suka fito suna tafiya, fa qala lahumullahu mutu. Mai wahalan a faɗi. To shine malam yake cewa wa kana fi ihya'ihim ibratan wa dalilin qati'in ala wuqu'il ma'ad al-jismani yawm al-qiyamah. Allah zai dawo da gangan jikin karan tashin kiyama. ولهذا قال إن الله لذو فضل على الناس أي فيما يريهم من الآيات الباهرة. Allah maɗaukin sarki yana da falala ga mutane ta irin ayoyin da yake nusar da mu waɗanda suke na banƙaye, wal hujaji wad dalalati damigha, da hujjoji gamsassu wanda dole kana gani sai dai wallahi ka bi son ranka, sai dai mutum ya bi son rai. Amma zuciyar shi ma koda ya karyata ko wallahi zuciyar sai ta sami yaqini. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. In ba haka ba, ta yaya mutum zai karyata cewa Allah ba zai iya tayar da shi ba bayan ya halicce ka? Yanzu abun mamaki shine ka duba kanka, gashin da ke ɓuɓɓugowa daga kanka, idan fa ka sa abu ka farka kan ba za ka gashi a tura ba. Amma kuma duk wata sai kai aski, kana aski yana ƙara fitowa, kana askewa yana ƙara fitowa. Wanda tun gashinka yana baƙi siɗik sai ya koma ya fara dabbara dabbara fari, kiyama ta kusa tsayawa. Muna fahimta? Ko kuma ya koma fari fat, kuma in ka buɗe ba za ka ga alamun ba. Ma'ana wani sinadari ne fa Allah maɗaukin sarki ya ajiye akan da yake producing baƙaƙen gashi da farin gashi. Sannan ka duba aka yi fanka nan, in ka datse ka cire ba za ka ga a tura ba, amma kana yankewa yana ƙara fitowa, kana yankewa yana ƙara fitowa, kuma yadda Allah maɗaukin sarki ya seta ya tsara shi haka zai fita. Yanzu majina a jikin ɗan adam giris ne, giris ce. Yadda gwiwa ke da giris, ka je a ce giris ɗin gwiwanka ta ƙare ko na kusa ƙarewa, akwai matsala. Shi yasa duk lokacin da wata gaba taka ta samu matsala, Allah ya jarabe ka ko, to za a samu ƙwararri na kowane fanni su ta ƙoƙarin su maido maka da gaban nan, amma in Allah ya ce ba za ta dawo ko ba za ta dawo ba. Yanzu ku je asibiti ku gani, akwai wanda fa saboda fat ta yi yawa a jikin, ya yi yawa, ya yi yawa, sai an zo an yi aikin rage fat ba, a yi surgery a cire, a sa abu a nan naɗe don dai kawai a dawo da setin irin mutum ya koma ɗan cikin haka. Yanzu ku duba yadda ake dialysis, ta ce abu daga ƙodan ɗan adam, tacewa mashinan da ake yi da su yanzu, mashina kaɗai sun isa. Mashin ne za ka ga ya kai kusan rabin masallacin nan kome mashina ne ga su. To amma kuma ka duba abin da a cikin awa ɗaya so nawa ake iya tace wannan. To wanda Allah maɗaukin sarki ya ajiye a jikinka, a cikin 'yan awanni sai ka ga yana yin so 100 kaza. Amma mashin da aka zo baturu ya ƙera, sai a ce maka a cikin awa kaza so kaza yake yi. Iska wannan da Allah maɗaukin sarki ya baka, iskan da kake shaƙa, ka tambayi wanda Allah ya jarabe su da sa musu oxygen sai sun siya na kuɗi.
Mai tsada.
Akwai wanda saboda wata gaba tashi ta samu matsala, Duk sati sai an mishi allura na 200,000. Wallahi tallahi ka gode wa Allah. Duk wannan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya maka, wallahi in baka gode wa Allah ba, wallahi tallahi Allah zai kama ka. Ni'ima ta lafiya, ni'ima ta arziki, bugu da ƙari ni'imar musulunci. Kai a cikin musulunci na rantse da Allah, duk duniya ba ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya yi ma wani ɗan adam kamar yadda ya yi al'ummar manzon Allah. Na turo musu da manzon Allah. Laqad manna Allah, ku duba yadda Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To shine malai yake cewa ولهذا قال إن الله لذو فضل على الناس، أي فيما يريهم من الآيات الباهرة والحجج والدلالات الدامغة، ولكن أكثر الناس لا يشكرون، أي لا يقومون بشكر ما أنعم الله به عليهم في دينهم ودنياهم. Mutane ba sa tsayawa wajen gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya musu ni'ima da shi a addininsu da me duniyarsu. Allah ya maka ni'ima ta musulunci, wanda musuluncin nan da Allah ya ce udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan, wanda Allah ya ce inna ad-dina 'inda Allah al-islam, wanda Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wanda in ka duba ba zaka ga immediate ne ba wani ka kila ba ma guje, kila wani da kuke tare da shi kafiri ne, ba Yahudi ne ko ba nasari, Allah bai bashi wannan ni'imar ta musulunci ba, wanda kana da yaƙini da zai mutu a nasarancin shi ko yahudancin shi ko maguzancin shi wuta zai je. Amma kai Allah ya maka ni'ima ya tsamo ka ya sa ka kai musulmi ne. Idan ka ƙirga misali tsatsanka daga kai mahaifinka, kakanka, kakan kakanka, kakan kakan kakanka wancan, la'alla daga kan kakan kakanka musulunci ya tsaya. Kakan kakannin kakannin can iladin maguzawa ne. A cikin tsatsansu sai Allah ya zaɓe ka, ya zaɓi babanka, ya zaɓi kakanka, ku ne musulmai. A shi ke dole sai ka gode wa Allah. Ni'ima ta turo manzon Allah kuma sa mu cikin al'umman manzon Allah. Ni'ima ta sallah, ku duba irin kai, bari ku ji sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Yana cikin wannan sai ga wani mutum yana sallah, sai ya ce wa ya san wancan? Ya ce da na san shi zan ce mishi ya riƙa tsawaita ruku'un shi yana tsawaita sujjada. Ya ce saboda ya ce idan mutum ya zo ya tsaya gaban Allah dukkanin zunuban shi ana ɗaura akan kafaɗin shi ne. Idan mutum ya sujjada ko ya ruku'u, wannan zunubin nashi na karkada kamar yadda ganyen bishiyar da ya bushe ke karkada daga jikin bishiya. Wannan duk ba ni'ima ba ce? Kun ga wannan ni'ima kenan na addini. Kuma sai Allah maɗaukin sarki yauka cikin Ahlus sunnati, ayyuka cikin Ahlus sunnati, ya yauka cikin Ahlus sunna mabiya manzon Allah. Bai yauka cikin waɗancan ba, bai yauka cikin 'yan bid'a ba. Sannan ni'ima ta duniya, ku duba ni'imar lafiya, ni'imar dukiya, ni'imar zaman lafiya, ni'imar iyali, ni'imar kaza, ni'imar kaza. To shi yasa Allah ce inna Allah lazu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. An nuna mun cewa lokaci yayi. Idan muka zo karatu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi akan ai la yaqumuna bi shukri ma an'ama Allah bihi alaihim fi dinihim wa dunyahum. Wa fi hadhihi al-qissa ibratun wa dalil ala annahu lan yughniya hadrun min qadari. Duk yadda ka kiyaye abu, kiyaye ka da kaddara ba ce kana taka tsantsan. Ai an ce kai na wani mutum da na ga ya zo yana rattaba abinci nau'i 50 da kada ka ci su in ka sha ruwa, guda 50. To duk wannan kiyayewa, in Allah ya kaddara zaka mutu da diabetes, wallahi sai ka mutu da shi. In Allah ya kaddara zaka mutu da hawan jini, wallahi sai ka mutu da hawan jinin nan.
Yawwa, duk yadda ka taka tsantsan ka kiyaye, wallahi in Allah ya kaddara cutar nan sai ta kama ka, wallahi sai ta kama ka. Abun mamaki, yaro ɗan shekara 7 ga yana fama da diabetes? Ƙwarai da gaske, yaro ɗan shekara 7, to sai ka ci kaza, ka ci kaza ne, shi me ya ci? Ai bai tara da yawa ba. Amma fa ana al'akhdhu bil asbab. Yawwa, in an ciza sai a hura. Duk karatunmu na gobe zai ɗauki wannan insha Allah ta'ala. Akwai tambayin da aka yi min jiya wanda nake cewa to shi wanda ya tambayan nan shi ma ai malami ne. Tunda da ya tambayan sai ya ce wasu malamai sun ce istimna'i na karya azumi, wasu kuma sun ce istimna'i ne baya karya azumi. To wanne ne daidai? Ai ni ban isa in faɗi daidai ba, sai dai in gaya maka ni ga abun da na tafi a kai, ga fahimta ta a bisa dalilai kaza da kaza da kaza, kuma sai in roƙi Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Muna fahimta? To a nan zan karanto mana a gurguje ne daga cikin littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Ka sani dan uwa cewa istimna'i haramun ne. Istimna'i haramun ne. Istimna'i shine mutum yayi wasa da gaban shi har ya fitar da maniyi. Haramun ne, haramun ne. Mace ta aikata haka ko namiji ya aikata haka, ya aikata haramun. Karkashin faɗin Allah maɗaukin sarki, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Wanda Allah Maɗaukakin sarki sai da ya ce ta'addanci ne aikata haka din ma. Duk mutumin da ba matar shi ba ta sunna ya zanke muwa, to Allah ya ce fa ulaika humul adun. Muna fahimta? To amma shin aikata hakan yana karya azumi ko bai karya azumi? A cikin fiqh sunna na Sayyid Sabiq ya tafi akan cewa istimna'i na karya azumi, sawa'un akana sababuhu taqbilur rajul li zawjatihi aw dammaha ilayhi aw kana bil yadi, fa hadha yubtilu as-sawm wa yujibu al-qada. Sai ya karanto maka maganan shi ya kawo cewa yana cewa istimna'i shine fitar da maniyi, wanda sai kawo maka fitar da maniyin a fadade, in ma ya kasance ta hanyar sumbantar matan mutum ne ko ya rungume ta ko kuma da hannun shi ya amfani fitar da maniyin, yake cewa wannan yana lalata azumi kuma dole ne mutum ya biya alqada, bai ce kafara ba. To shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya gafarta mishi, yace la dalili ala ibtali zalika. Yace gaskiya mutum ya tafi haka cewa fitar da mani, muna fahimta, ta hanyar istimna'i ko mutum ya rungumi matan shi ko na makamancin haka yana, yace babu dalili akan haka. Sannan a ilhaƙin wannan hukuncin da abin da ya shafi azumi ko kuma afwan jima'i, yace gaskiya bai dace ba, a ghairu zahir. Ba za ka iya cewa mutumin da ya fitar da mani ta hanyar istimna'i ɗaya yake da wanda ya yi ne jima'i ba, a'a ba ɗaya ba ne. Yake cewa walidhalika qala as-San'ani, shi sai Imam as-San'ani yace al-azhar annahu la qada'a wa la kaffarata illa ala man jama'a, cewa babu rama azumi kuma babu kaffara sai akan mutumin da ya jima'i. Wal haqq ghayru al-mujami' bihi ba'id, kuma ka ɗauko wanda shi ba jima'i ba ka haɗa shi da dangin wanda ya jima'i, ya ce ba'idu. Wa ilaihi mal shaukani, duk malamai yan zahiriya abin da suka tafi kai kenan, irin su Imamu Shaukani da Ibnu Hazmi, ya ce ka karanta Muhalla. Muna fahimta? Kun ga shi yasa malam yake cewa ya kawo ka'idoji dai. Falidhalika naqulu, yake cewa al-aslu adamul iftar, shi abin da yake asali shine gaskiya azumin ma bai kare ba. Yace wal jima' aghlaz min al-istimna fala yuqasu alayhi fata'ammal. Muna fahimta? Har ya kawo maka athari na Aisha uwar mu'minai, Allah madaukin sarki ya kara mata yarda, cewa da mutum zai sumbanci matan shi ko ya rungume ta yana azumi, sai wannan sandin ya sa ya inzali, Yace wannan ba zai bai karya mishi azumi ba, azumin bai karye ba. Sai kafa hujja da hadithin uwar mu'mini Aisha da ke cewa aka tambaye ta ma yahillu lirrajuli min imra'atihi sa'iman, cewa idan mutum na azumi menene ya halatta gare shi ga matan shi? Qalat kullu shay'in illa al-jima'. Amma fa kakka je fa ni ka ji wannan yawa akwai matsala. Domin kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi cewa zai sumbaci matan shi yana azumi, manzo Allah ce wani kuma ya zo ya ce ni, Annabi ya ce eh. To dan haka kun ga wancan dattijo ne, shi yasa manzo Allah ya ce mishi eh, ya san cewa ba matsala saboda an kwana biyu an san. To amma kai matashi fa a ya kamata ka riƙa lura. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda shine maganganu wanda suna da tsawo, wanda ke neman ƙarin bayani ga shiga littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kuma wannan littafin kenan. Sannan ya karanta littafin Al-Muhalla ta babban malami Ibn Hazm, ya karanta Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar, da kuma sauran littattafai dai da malamin ishara da su a nan. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marja' wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakeel. Na'am.